أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin bayi waɗanda za a yi ta cikin wannan wata mai albarka. Dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan lokaci shine bayanin kan nafilan dare na 11, wato daren yau kenan, yon Litinin. Daren yon Litinin shine nafila wanda za a aiwatar a wannan daren, wato wannan daren na Litinin yau shine daren 11 ga watan Ramadana. Amma kafin nan, kada a manta, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan shirye-shirye nan masu albarka. Na'am, wato daren 11 na watan Ramadana, wato daren yin Litinin, yon Litinin dare dare, wannan nafilan shine za yi. Ana yin nafila raka huɗu, sallama biyu a kowace raka. Ana karanta Alam Nashrah zuwa ƙarshe, ana karanta kafa afwa. A kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Alam Nashrah zuwa ƙarshe ana karanta kafa ɗaya, Kul ya ayyuhal kafiruna ana karanta kafa bakwai, sannan Kul huwallahu ahad sai a karanta kafa biyu. Idan aka hidar da sallah da baki ɗaya, wato bayan sallama ta ƙarshe, sannan sai a yi wuri da sunan Allah mai girma, ya Gaffaru, ya Gaffaru, ana yin kafa 100. Na'am, ana yin nafila raka huɗu, sallama biyu a kowace raka. Ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Alam Nashra zuwa ƙarshe ana karanta kafa ɗaya, Kul ya ayyuhal kafiruna ana karanta kafa bakwai, sannan Kul huwallahu ahad zuwa ƙarshe ana karanta kafa biyu. Idan aka yi sallama ta wato na biyu kenan, bayan sallama na ƙarshe, wato sallama na biyu, sannan sai a yi wurin sunan Allah mai girma, ya Gaffaru, ya Gaffaru, ana karanta kafa 100. Allah Ubangiji ya karɓa mana a matsayin ibada dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kar ya manta yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da wasu amfana da wannan shirye-shirye nan masu albarka. Dukkanin ibadun da muka aiwatar a wannan wata mai albarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.